Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce what? Ya miƙe yana huci. Haba Dakus, ta yaya za ka aure mu wannan kidahu mai yarinyar? Idan har domin ka wuce mun zuciyata ka aure min ita, wallahi ba zan zauna da ita ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin taɓe bakin shi kamar ƙaramin yaro. Ka masa mayafin nashi ya kwantar da shi saman kafaɗinsa. Haba my happiness, ka kwantar da hankalinka saboda ka san tashin hankalinka nawa ne. Duk duniya kai ɗaya na mallaka namiji, babu abin da zaka nema na gazai maka shi. Saboda haka yanzu ka sake ta, sai ka zaɓo min duk wanda kake so, ni kuma zan aura maka ita. Ka ji nawan? Ya faɗa cikin rarrashi. Haka nan sauran ƙannen shi na falon da mahaifiyar shi suka amshe suna basa baki. Ni ai Daku sun da ka raba ni da Larabawa na ka yadda suka aurar ta, wallahi abba na gama soyayya. Don haka wannan ma sai ne mata kaca sannan zan sake ta, don ba zan zauna da ita ba. Yana ga faɗin haka ya ja Ladi kamar kayan wanki wata hanya da ita, ko babu wanda ya ce masa tak. Babu sallah bare addu'a bare a saka ran dan wasan nan na ma'auratan. Haka ya afka mata kamar dabba, ya hau yin yadda ya so da ita. Sosai ya gwada Ladi rashin imanin da duk mai hankali da tunani ya gani ba zai ƙi yin magana ba. Sai da ya farka ta, ya watsa ta, ya mata cin kaci uwar mai ƙarya, sannan ya tsallake bata ko hannu ba ta iya ɗaga abin da ya Ladi ko fyaɗe albarka. Haka gadon ya gama jiƙewa da ruwan jini kamar an yanka dabba. Ya nufi ɗayan ɗaki ya wanke jikin shi tas, ya gyara kansa kamar babu gobe. Bai kuma ƙara bi ta kan Ladi ba, ya ɗauki makullin motar shi ya fice, ya tafi club ransa fes. Babu wanda ƙara bi ta kan Ladi a gidan har aka kwana aka wuni. Sai da masu gyaran fat ɗin suka je gyara sannan suka ga Ladi kamar gawa. Da gudu suka je suka sanar da Hajiya matar gidan. Amma ga mamakin sai ta ce a je a sanar da direba ya ɗauke ta ya kai ta gidan ubanta. Babu tausayin na ƙasa bare imani, babu tunanin komai, haka aka naɗe Ladi cikin bayan mota aka wuce da ita gidansu, saboda su gidan su Khalifa suna gadarar da suna da kuɗi ne, ko kashe mutum suka yi sun kashe banza, tunda a yanzu kuɗi suke gaba da yanci. Lokacin da motar ta faki a ƙofar gidan, duk su suka Rabi'u suna waje a zazzaune. Ganin tsaleliyar mota faki a ƙofar gidan yasa dukkanin suka tashi tsaye cike da kwaɗayi suka yi wajen motar. Direban shi ya fito ya same su, ya kaddamar musu da abin da ke akwai. Cikin ruɗu suka yi bayan motar suka buɗe. Ganin halin da Ladi take ciki ya mugun ɗaga musu hankali, domin kuwa a cikin su har da masu kuka, musamman yan ɗakin su taso. Haɗakar ɗaukar ta suka yi suka cikin gida da ita. Ganin haka yasa sauran matasa 'ya'yan su da suka rage wajen suka saka motar dutsuna. Kafin ka ce kwabo sun yi uwar watsi da glass ɗin windon motar. Cikin tsoron cin mutuncin Khalifa, direban ya ɗaga waya yake sanar da Alhaji halin da ake ciki. What? Suka fasa mota? Sun san irin kuɗin da na kashe kafin a siye ta? Lallai sai na ci duk wani da ke cikin gidan nan, sai na nuna musu tazarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi. Yau zan nuna musu izzar kuɗi. Kai zaman ka nan, ina zuwa. Direban zama a gefe ya haɗa tagumi, komai ya tsaya mai cak, yana kallon ƙudurar Allah. A tsakar gida suka dire ta. Kawo ta su uku, komai daman ya tsaya mai cak, ya zama baya iya taɓuka komai sai bin su da idanu kawai yake. Ji aka fita da yarinyar nan lafiyar Allah, amma jibi cin zarafin da suka yi mata. Kana aka bi ta da saki har uku rak. Baban Ladi kwa zaman yan bori ta da sauran matan suna faman koke-koke. Sai da na so ya ba kanwarsu ta su ince ta ce, tunda tana da rai bai ci ku zauna kuna koke-koke ba. Mu ɗauke ta mu kai ta asibiti a mata ɗinki, amma wannan ɗan an yi tsinanne matsiyaci. Baƙin kadara, ta faɗa tana fyace majina. Jin ƙarar jini motar 'yan sanda da ta cika layi ta saka mutanen gidan da ke ɗimoci a haukace suka ɗimauce. A haukace 'yan sanda da Alhaji Mai Gwal ɗin suka yi kansu suka zo su kwashe mazan gidan, wai akan sun fasa masa mota. Suka duro suka fito da taimakon direba suka samu damar kiran su kawo tasu daga cikin gidan, wanda zuwa lokacin mutan anguwar har sun soma fitowa suna kallon iko Allah. Duka da kurki suka dinga dukan su kawo tasu kamar barayi, suka saka su a mota suka wuce da su. Har ta samarin gidan ba su bari ba, matan kaɗai aka bari suna sabon kukan baƙin ciki na kame mazajensu da aka yi. Lalle yau sun ga ƙarshen ƙasƙanci a wayarsu wannan cin zarafin, sannan a zo a kwashe su a gidansu kamar su awakai ne. Lallai mai kuɗi sai a bar shi. Da ƙyar na so ba ta samu nafi bai zo aka tare Ladi aka saka ta suka yi asibiti. Ko da suka je asibiti ma ƙin amsar su akai, wai sai da ɗan sanda. Sai da aka kai ruwa rana sannan aka ɗauki Ladi aka nufi emergency ward da ita. Inna Suwaiba kuka da sauran matan da suka rako su. Can kwa gidan an bar wasu suna kukan ɗiban mazajensu da aka yi. Tabbas rashin tausayin da rashin tausayin ka idan ka dubi mutan gidan nan a ranar sai ka koka, saboda ishara Allah ya nuna musu ta zahiri, domin kamar yadda suka hauta suka taɓa yi wa babar Bibi kenan. Korar tijara a gidan yau, to haka 'yan sandan nan suka yi musu kamun tijara su ma kamar 'yan fashi. Kuma kan makota an rasa wanda zai bi su can wajen 'yan sanda saboda halin su na tsiya da rashin son zaman lafiya da makotansu. A can caji office ɗin kwa sosai aka bawa su kawo tasu kashi, aka zane su sosai, domin magana Alhaji ya sauya akan wai tare.
Tare direban sa suka yi za su karɓi masa mota akan yana suka yi masa taron dangi. Suka fashe motar, kana ya ɗora musu da maƙudan kuɗi. Saboda haka da kotu ma za a kai magana. Amma sai alhajin ya hana saboda yana gudun kada magana ta nisa kuma right ta shigo a soma bincike, daga ƙarshe kuma reshe juye da mujiya. Don haka ya ba wa 'yan sandan umarni suka yi wa su Baba Tasu shegen duka, kana suka koro su tsakar dare. Haka kowannen su ya zo gida jiki ya fashe. Shi kan Baba Tasu ya yi nadamar kwaɗayin shi ba kaɗan ba, lallai kwaɗayi mabuɗin wahala, in ji Bahaushe. Sannan kuma ita mugunta fitsarin faƙo ce, shi yasa idan za ka gina ramin mugunta to ka gina daidai da tsayinka. A daren ya koma asibiti duk jikin shi a fashe. Su kuwa su Rabi'u ƙin sa suka yi, sai ma la'antarsa da suke faman yi, domin sun san ba da ban shi ba da babu abin da zai saka su da ku. To a can asibiti kuwa wata nurse ta fito da fatar da farar takarda ta miƙo Baban Ladi. Za ki siyo mata allura ta 20,000 wadda za a kashe zafin wurin kafin a yi mata ɗinki. Domin idan ba a mata ba za ta kamu da cutar yoyon fitsari saboda an yi mata fyaɗen ba na wasa ba. Hawaye ta share, kana ta amshi takardar daman da kuɗinta na adashi a ƙugunta. Don haka ta je ta siyo ta kawo. Da yake asibitin kuɗi ne, nan da nan aka soma gabatar da ɗinki na Ladi, wanda sai da aka share manyan awowi ana yi domin har kawu Tasu ya zo ba a fito da ita ba. Sai wajen 12 na dare sannan likitan ya fito, nurses suna bayansa. Sai da ya je ofis sannan ya aika aka kira mai Baba Tasu, wanda cikin sauri ya nufi ofis ɗin. Likitan ya ba su wajen zama sannan suka gaisa. Malam, kai ne mahaifin waccan baiwar Allah ko? Ok, dama abin da yasa na kira ka shine a tsarin asibitin nan ba ma karɓar mutum sai mai fayil a nan, amma ganin yadda matarka ke kuka da kuma halin da ‘yarka ke ciki yasa muka amshe ta. Saboda haka ga takarda nan, zaka mana bil na ₦350,000. Kuɗin fayil ɗin, kuɗin gado da kuma magunguna tare da kuma allurai. Ya miƙa masa takarda yana mai umartarsa da zai iya tafiya. Tashi ya fita jiki babu laka, wani tashin hankali na fusgar shi. Ina ya ga waɗannan maƙudan kuɗin haka? Ta ina zai soma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ta so ina zan samu waɗannan kuɗi? Na shiga uku. Ya faɗa yana mai zubewa a wajen yana sakin kuka. Wannan kenan. To a ɓangaren su Aliyu kan sun jima suna barci, wanda har ya kai su ga makara a sallar asuba. Ita bebi gajiya, Aliyu kuma zazzaɓi. Bakin shi ɗauke da salati ya so buɗe manyan idanun shi, ganin hasken rana a ta windon ɗakin sai sa ya miƙe a firgice. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya faɗa da sauri tare da zare jikin shi. Miƙa ya kuma yi da sauri kana ya miƙe tsaye, duk da baya jin daɗi sosai, amma hakan bai hana shi fita da sauri zuwa tsakar gida ba. Kama ruwa ya tare da ɗauro alwala kana ya dawo falo. Kayan shi na jiya ya ɗauka ya mayar da tayar da sallah, yana mai nadamar makarar da ya a sallar asubahi na yau. Abin da bai taɓa faruwa da shi ba tun da yake a duniya. Ko da ya da sallar ya jima yana lazumi istighfari, neman gafar ubangijin mu kafin so makaranta azkar. Yana gama ya miƙe daga saman abin sallar yana mai cije bakin sa alamun baya jin daɗin jikin nashi sosai. Wayar shi kunna tare da shiga inbox ya rubuta goma message akan ya je ya siyo masa jallabiyas and boxers, saboda shi ba zai iya mayar da kayan jikin shi ba ya fita ba, saboda tun jiya suke abin da bai taɓa faruwa da shi ba. Kenan kaya kasance ya wuni a jikinsa ba. To yanzu ma da ya saka dan dai kawai saboda baya da wasu ne, amma da baya jin zai iya mayar da su. Da ƙyar ya ja ƙafafun shi kuma cikin ɗakin, still tana kwance ne kamar yadda ya bar ta. Hayewa ya sama katifar tare da kanainayo ta jikinsa ya ɗora ta a saman cinyar shi. Bacin take sosai, fuskar ta yi wani irin jajir, idanunta ya kumbura na alamun kuka. Juya ta tare da sakalo wuyan shi da hannunta tana tura mai baki tare da ta sani ba tare da ta sani ba. Murmushi ya tsinci kanshi da yana mai gyara mata kwance da ta yi a cikin jikin nashi. A fili yake furta maganar da ke ran shi wanda baya da san za ta ji saboda baccin da take faman yi. Ina matuƙar son kina na Bilkisu. Kin sace zuciyata tun da na ganki a gidanku. Na kasa natsuwa, na kasa zama a kanki. Bayan na fidda rai da sake ganin ki, kwatsam Allah ya kuma haɗa ni da ke a kamfani. Wanda ranar da na ganki a wajen talle sai da na yi kukan da tun da Ammi ta haife ni ban taɓa yin shi ba. Tabbas ina matuƙar son ki, ummina. Nurina Fulani ta, tabbas na yarda duk abin da yake rabon ka sai ka same shi. Komai nisan da ya maka kuwa. Bayan na fidda rai da samun ki sai Allah ya duba ni ya kawo min ke cikin sauƙi. Duk abin da na yi wa Usman tsabar murna ce, amma bana jin na yi baƙin cikin auren ki. Shuga na zuma na. Allah ya bar min ke sa a daren jiya na yi ajiya a jikin ki. Ina son ki, bana jin da abin da zai iya raba ni da ke har ƙarshen numfashi na. A kan ki na bar dukkan ahalina na zo nan domin na rayu da keke ɗaya farin ciki na.
Ya faɗa muryar shi na rawa, idanun shi na cikowa da zazzafan hawayen ƙaunarta. Ɗauko ta ya tare da kwantar da sosai jikin shi kamar mai tsoron wani abu kada ya taɓa mai ita. Ya soma ƙasa da shin kanshi har kai daidai saitin fuskarta. Cikin wata iriyar kasalalliyar murya ya soma mata magana ƙasa ƙasa. Ummina, ki tashi ki sallah, mun makara. Cikin barcinta ta ji kamar ana mata magana a kanta. Turo bakin ta gaba tana ƙoƙarin juya mai baya. Hannun shi yasa ya tallafo ta yana a jinsa wata irin duniya. Zumbur bai bi ta miƙe ji ana taɓa mata jiki.
Tashi ce daga cikin tana mai kwaɓe fuska alamun za ta yi mai kuka. Matsuwar ta ya kamar zai shige mata jiki. Menene kuma? Ya faɗa da wata irin murya mai saka mutum tsuma. Ɗaga ta ya kamar wata ƙaramar yarinya ya kai ta tsakar gida. A nan ya sauke ta lokacin wajen ƙarfe 8 na safe. Dafa bango ta tare da zar takalmi ta shiga cikin toilet ɗin. Inda shi kuma ya nufi cikin ɗaki saboda ya ji wayar tana ringing. Ganin Goma ke kiran shi yasa ya saka rigar shaddar jiya ya fita daga gidan. A waje suka haɗu da Goma, bayan sun gaisa ya miƙo mishi babban leda da ya siyo mai kayan da ya buƙata. Amsa ya tare da mai godiya, kana ya koma gida ya nufo abin shi. A falo ya ajiye ledar, ya tuɓe rigar ya rage daga shi sai guntun wando, ya kuma koma bakin bayi ji ke kamar ya danna kanshi ciki. Ita ko Baby tana daga cikin bayin tana kuka saboda lokacin da ta tsugunna za ta yi tsarki ji ta kamar tana sa ruwan barkono ne a jikinta. A daddafe ta tari ruwan ɗumi kamar yadda mama ke ce musu suna tsarki da ruwan ɗumi a gida. Ta zuba a ɗan bahon da ta gani a bayin sai ta cika shi taf, sannan ta daddafe ta shiga ciki ta zauna tana mai sakin ƙaramar ƙara. Tun zugin yana raguwa ruwan na salamcewa yasa ta kuma tarar wani ta ƙara shiga. A wannan karan ta ji cinyoyinta da suka ƙage sun warware, sannan ta ji daɗin jikinta ba kamar da farko ba. Haka ta da ruwan ɗumin sannan ta mayar da rigar kana ta alwala ta tana cije baki. Da shi ta cikarwa bakin baya yana leƙe, harara ta banka mai ba tare da ta bari ya gani ba. Tana ƙoƙarin juya ta shiga ɗakin ya saurin ɗaga ta da kansa ya kai ta ɗakin ya shimfiɗa mata sallaya ya ɗauko mata hijab. Ta saka ta tayar da sallah. Da sauri ya fita kicin da kansa ya kunna gas. Ya ɗora ruwan tea tunda ya iya wannan. Da ya kammala ya zuba tea ɗin a flask sannan ya ɗauki ƙwai ya fasa. Dafe kanshi yana tunanin yaya zai yi soma domin bai iya ba. Tunani ne ya faɗo masa, da sauri ya koma ɗaki ya ɗauko wayar shi shiga cikin intanet ya yi searching abin da yake son sani. Cikin mintuna ɗaya suka watso masa yadda zai. Da sauri ya dire wayar ya soma kaɗa ƙwan ya ɗora kasko ya zuba mai. Ko albasa bai saka ba don rashin sani tare da sauri kuma. Man yayi zafi ya zuba ƙwan, sai da ƙwan yayi jajir kamar zai ƙone sannan ya juya ya zuba a plate. Haka ya ta fasa ƙwan yana soya har wajen guda biyar. Baya ce wasu ya ga tana da cin abinci da yawa. Sai wajen 9 ya kammala duk ya haɗa gumi, sai da ya gama gyara kicin ɗin tsaf domin wajen shara daban. Domin wajen shara dama baya jin ta saboda ya iya, saboda tsabar fitar shi yasa tsabar tsaftar shi yasa ya ma ya ƙware ta wannan ɓangaren. Sannan ya haɗa komai a saman tire ya shiga ɗakin ya ajiye, koma ya ɗauko ragowar naman ci a firij da kofunan shayi da cokali. Lokacin da ya koma tana zaune a dadduma tana shafa askar ɗin da ta aje sauran kayan yana share zufa kamar wanda ya aikin shekaru 1000. Baki ɗaya hannun shi ma zafi yake mai saboda wankin bedsheet ɗin da ya da kuma wannan aikin. Dariya ta ƙunshe tana mai kallon shi ƙasa ƙasa. Wuce ta yana ɗaki ya fito da sauri kuma ya koma toilet ya wanka ya brush. Sannan ya ɗauki ledar kayan da Goma ya kame. Kallon yadda yake yawo take yi tana mamakin rashin kunyarsa. Shi ne kansa ya cikin wayar jallabiya tare da feshe jikin shi turare wanda duk a cikin sautin kayan da Goma ya siyo masa ne. Sannan ya fito falon yana zuba kamshi, zama ya kasan kafar yana fuskantar ta. Fuskar shi kamar ko da yaushe a ɗaure wadda bata bayyana sirrin zuciyar shi ba. Ɗagowa ta tare da matsowa kaɗan gaban shi. Ina kwana? Ta faɗa tana yin ƙasa da kanta. Murmushi ya sauke mai sauti kana ya ce mata. Lafiya lau ya albarka, ya gajiya aikin lada? Ya faɗa idanun shi yana yawo a kanta. Ƙasa ta da kanta tana mai jin wata irin kunyar shi ba kuma ta iya ce masa komai ba. Dole ki sauke wannan hijabin, haba kamar gidan ni ba mutum kamar gidan ni da mutum 1000 ne kin wani kunshe jiki a hijabi? Ta faɗa yana mai ƙurata da idanunsa. Hannu ta sa ta sauke hijabin tana mai ƙin kallon shi. Wani irin yam ya ji a cikin lahirin halittar da ke jikin sassan jikinsa. Tsigar jikin shi ta wani irin miƙewa, haka zalika yawun bakin shi ya kame ya bushe kamas saboda tsabar yadda jikinta yake matuƙar burge shi. Ƙure ta yi da idanuwansa, a take nan idanun shi kaɗa wani irin jajir, jikin shi ya soma mazari. Zazzaɓin ɗazun na neman dawo mai. Ki ci abinci mana, ya faɗa a rarrabe saboda yadda bakin shi ke rawa. Matsuwa ta sosai gaban abincin wanda ya ba albarkatun da ke manne da ƙirjinta damar kaɗawa kamar da gayya. Wata irin miƙa Aliyu kuma yana mai matsa jiki sosai kamar mai jin sanyi. Ita zuba a kwaf mai yawa wanda daman da shuga ya dafa sannan ta tura mai gaban shi. Kamo hannunta yana messaging ɗin shi tare da ɗaukar kwaf ɗin ya manna mata a bakinta. Yana bata cin yana matsa hannun nata, yana wasa da tsakiyar tafin hannun nata. Sai da ta janye kanta sannan ya kafa nashi bakin a saman kwaf ɗin kuma a daidai saitin inda ta cire bakin nata. Yana sha yana lashe bakin shi. Sai da ya kammala sannan ya ja plate ɗin kwan zai bata ta juya kanta gefe. Na fa ƙoshi, baki na babu ɗanɗano, ta faɗa tana tura mai bakinta gaba. Oh, bara ne amma waya ta miki farfesu, na san zaki sha. Ta faɗa yana ƙoƙarin ɗaukar waya. Aiko cikin sauri ta maza ta yi saman cinye shi tana rera mai kukan shagwaɓa. Ni dai kada ka kira ta sanan ta gane abin da muka yi, don Allah ka bari. Ta faɗa tana ƙoƙarin amsa wayar daga hannun shi. Wannan hawa jikin nashi da ta shi ƙara dulme da shi cikin kogin buƙatu. Da rawar jiki ya saɓe ta suka yi ɗaki kwantar da ita saman katifa.
Ita ko ganin abin da yake shirin yasa idanunta raina fata, nan da nan jikinta ya hawarwa tuno da irin baka azaba da ta sha a daren jiya. Kafin ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa, har ya hayo sama jikinta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, yana mai faman zuba mata zazzafan hucin zazzaɓi gabaki ɗaya ya gama zube mata nauyin jikin shi. A yunwace ya kai wa manyan albarkatun ƙirjinta wata irin damƙa, yana sarrafa su cike da ƙwarewa tare da shauƙin su. Bakinsa ya haɗe da nata yana kai mata wani irin tsotsa na musamman, yana mai ci gaba da yawo da hannun shi a cikin duka inda ya san zai kunno ta. Bakinsa ya mayar saman jikin nata yana kafin ya zaɓi zarafin ɗora idanunsa a cikin nata, ya saka hannun shi ya tallafo mata jikinta, ya haɗe jikinsa da nata, numfashinsa ya game waje ɗaya. Haka nan fatar jikinsu tana gamuwa waje ɗaya kafin ya samu zarafin saita hanyar shi, har ya samu nasarar jefa ƙwallon shi a raga. A wannan karon ma ta ji masifar zafi kamar a farko. Shi ko a nasa ɓarin barin duniyar ta ma sai da ya nutso kogin tafkin daɗi sannan ya dawo daidai. Ba ƙaramin bidirin shi ya kuma sha ba tare da ita ba, sai da ya ji da kansa ya samu wata irin nutsuwa da bai taɓa zato ba, sannan ya ɗaga ta ya kai ta bayi da kansa ya mata wanka. Shi ma kuma a gaban ta yayi wankan, inda Baby ta sa ta kallon halittar shi wadda a take nan ta shiga tsoron yadda ta ga girman ta, amma kuma aka ta shige lalle ta yi ƙoƙari. Gani yana ƙoƙarin jiyowa ya sa ta yi ƙasa da kanta tana sinƙe kai. Bayan sun gama tsarkake kansa ne ya ɗago ta ya naɗo ta a towel sabo wanda Goma ya haɗo masa da su a kayan ɗazun, sannan ya kawo ta falo ya kwantar da ita a saman sofa. Jiya da zai kuma hango yadda take makirkitar sanyi. Cikin room ɗin shi ya nufa ya je ya shiryo, ita ma ya ɗauko mata kayan ta na saka na shan iska, ya zo shirya ta, kana ya ɗauke da suka koma ɗaki ya haɗe jikin su waje ɗaya. Turawa da gaske Aliyu ya nuna Bibi zallar so, ya nuna mata daga ita wata mace ba ta da space a cikin zuciyar shi, domin sallah kaɗai yake barinta tana yi, bayan nan baya barin ta kuma shi yake yi mata. Haka ya lalace yana nuna mata zallar soyayyarsa. Ko abinci ma a ɗaki yake bata, domin Goma ya aika a musu take away, bini bini zai kawa abin da ya so daga gare ta kulawa. Kashe wayar shi ya ci gaba da bata duk wata kulawa ta ma'aurata. A ranar sai da Baby ta gane bata da wayo. Hakan da daddare ya kuma bi ya ƙara shan budurinsa, haka ma da safe. Tun abin yana mata daɗi har ya fara fitar mata akan ta, amma da yake ya ƙware wajen iya nuna soyayya, haka da yake kace ta da soyayyarsa har ta biye masa. Ya soke da wani muskilanci da zafin ran nan nashi, lallaɓa ta kawai yake na ririta kayan shi kamar kwai. Tsayin sati ɗaya cif Ali ya ɗauka a gidan Bebe na faman nuna mata soyayya. Yana waya da Ammi da Khadija, amma shi kam Abba daman bai ma je sun yi sallama ba. Haka ya ƙaraci faɗin shi, sai ya ce masa yayi haƙuri, aikin sabon kamfanin nashi ne ya haɗa mai zafi. Khadija ma cikin complaint take kullum, amma saboda daɗin baki irin nashi sai ya ce mata ta yi haƙuri, yana nan tafe. Tsakanin shi da Usman kan sai tsokana da shakkiyanci, domin kyautar maƙudan kuɗi ya ma Usman ɗin ta account. Yana ma bin sa da godiya. Haka nan kullum sai ya kira mama ya gaisar ta, saboda tunanin tuni ma an fashe gidan nasu, an haɗe da wanda ya sai musu, ana faman gyaran gidan kamar za a sauya shi baki ɗaya. Haka nan Shaidu ya soma zuwa Bayero, tuni ya daina sai da gawayi tun washe garin da suka yi magana da Aliyu ya daina sai da gawayi. Ya sama masa gurbin karatu a jami'a saboda kuɗi da hanya ya sa nan da nan Shaidu ya samu admission ya soma fita school. Saboda dama takardun shi sun yi kyau kuma JAMB ɗin bata expire ba, kuma ya samu point ɗin da ake nema. Kawai rashin kuɗi ne dama yasa bai soma zuwa ba, yanzu ko Allah ya kawo masa ɗauki, don haka ya miƙe kafa ya mayar da hankalin shi. Gidan mama babu wata matsala, za su ci, za su sha, za su ba wani ma na gefe. Sannan a gefe guda kuma ga gyaran gida ana tai musu. Sosai bai take ganin zallar gata wajen Aliyu, ya mata mugun sabo da cikin shi, baya barin ta ta yi komai sai tsabar buƙatarsa da yake sauke mata a koda yaushe. Gaba ɗaya daga ita har shi sun yi wani fresh, sun yi kyau. Ita kanta Baby yanzu Aliyu ya samu gurbi na musamman a ranta, saboda yadda yake faranta mata koyaushe. Ba ta jin za ta iya kwana ɗaya bata ji shi a kusa da ita ba, yadda ya hora ta. Yau tun da ya tashi yake shirya kansa, saboda yau kwanan shi 8 a gidan, sannan kuma gobe Monday zai koma office kafin a gama na nan ɗin ya dawo gabaki ɗaya. Tunda Baby ta je yana waya da Ammi akan zai koma gida take faman haɗe ranta, gabaki ɗaya ta ƙi sakar mai fuska. Tun daren jiya yake rashin ta, amma ta ƙi daɗin azanci. Ya gama shirinsa cikin ɗanyar farar shaddarsa ta wadda aka mata ɗinki da farin zare, saboda tun dama ya bawa Goma oda ɗinkunan kayan shi waɗanda aka yi kusan set 40. Haka nan ita ma Baby an ƙaro mata kaya sosai nata na gida, kuma an fitar da su an bawa matar Goma. Babu abin da yake sai faman zuba uban ƙamshi, gaban ta ya zo tsugunna yana kallon ta. Shi kanshi yana jin wata irin kewarta a ransa, yana jin kamar ya ta kukan missing ɗinta. Magana yake son yi mata amma ya kasa. Ita ko ƙiya ta juya mai tana taɓe baki. "Au, ƙiya ma zaki juya min madam?" ya faɗa muryar shi na wani irin rawa kamar zai mata kuka. Tashi tsaye tare da zube hannayen shi a cikin aljihun wandon shi, kana ya bar mata wajen cikin bedroom ya koma ya tuɓe kayan jikin shi. Ya saura daga shi sai singlet da gajeren wando. Duk ƙirar ta cikakken namiji ta bayyana a fili. Ya da falon ya same ta a yadda take, ɗaga ta ya caka ma wata jaririya nufi ɗaki da ita. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
What? Ya miƙe yana huci. Haba Dakus.